Na fara da sunanka Allah masanin damuwa.
Masanin damuwa.
Ƙara min basira ga waƙar kar shiga ɗimuwa.
Kar shiga ɗimuwa.
Komai zana yau ba ni so in ga na shiga ruɗuwa, ko ida na sani a sanadin halin rayuwa.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Sai na yi salati ga manzo khairul anbiya.
Khairul anbiya.
Domin shugaba ne ga kowa faɗin duniya.
A faɗin duniya.
Zan so ma a ce na fake in gansu gaba ɗaya. Duka tsananin rayuwa za ya cire na damuwa.
La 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 la
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Kuka na na kawo ga Allah masanin damuwa.
Masanin damuwa.
Zugi ma nike ji a zuciya na shiga damuwa.
Na shiga damuwa.
Har ma ba ni ci ba na sha, wai mi ke faruwa? Kuma Allah na gani jarabta ce to ‘yan uwa.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin. Aure ne ake so na yo matar ba tarbiya.
Matar ba tarbiya.
Sai wauta gare ta da ci ba tsari ko ɗaya.
Ba tsari ko ɗaya.
Umarnin iyaye nake bi ba ta a zuciya. Ba son raina ba ne sai dai tsarin rayuwa. La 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 la
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Ga wasu 'yan samari guda uku sai ban dariya.
Sai ban dariya.
Ƙarya sun kasa babu aiki sai son zuciya.
Sai san zuciya.
Ko mace sun ka zo gunta ba su da sisi gaba ɗaya kai cona.
Abokina. Lafiya?
Lafiya haka yi.
Lafiya ƙalau nake. Amma kai kan ina ga kamar ba ƙalau ba.
Lafiya akwai matsala.
Me ya faru?
Yarinyar nan Halima, duba irin yadda nake son yarinyar. Ka dinga ka duba yadda nake ɗawainiya da Baba Asabe. Duk wani abun da ya taso, Baba Asabe ni ne. Unguwa za ta, Baba Asabe za ta sa a nemo ni ko ta kira wani. Eh, in ma wani abun za ta saya, Baba Asabe za ta kira wani. Duk wahalar nan da nake yi, duk wahalar da nake yi akan don saboda in samu in auri yarinyar nan Halima. Amma daga ƙarshe duba irin sakayyar da Baba Asabe ta yi min. Wai sai aka je aka aurar da yarinyar nan, aka aurar da ita a wani a wajen wani, ba wai a ce ni ya kamata a ce na auri Halima, amma wai sai aka ba wani. Dan Allah dan Annabi ka duba. Amma saboda hakkina yana kansu. Baba Asabe an yi auren nan Halima ta fito. Mijin ya sake ta. Ka duba ka gani. Gaba ɗaya duk abin ya dame ni. Kuma yanzu Baba Asabe wai so take wai.
To ai ya kamata.
Koma ɗin?
Ƙwarai kuwa ya kamata ta koma ai.
Ba Gallabi, ya kake wannan maganan? Saki uku ne fa.
Ah, gaskiya ko idan haka ne koman nan ba zai yiwu ba. Sai dai kawai a yi haƙuri.
Amma duk da haka Baba Asabe wai so take ta koma.
A subhanallah. Ai kuwa muddin idan ta saki ta amince aka mayar da wannan auren a haka, to wallahi ina mai tabbatar ma da cewa zaman zina za su yi. Idan kuwa har tana so ta koma ɗakin mijinta ko kuma shi mijin yana so ta dawo hannunsa, to fa sai dai ta je ta auri wani mijin a waje.
Ya sake ta, sannan shi mijinta yake damar a mai musu da wannan auren nasu.
Ji magana. Ji magana.
Kai. Amma kana ji abokina, ni fa a gani na zan baka shawara ta gaskiya. Ka rabu kawai da yarinyar nan Halima. Ka fitar da ka san Allah, idan ka ci gaba da biyo sabgar Baba Asabe, ina mai tabbatar ma wallahi da sai ta bar ta kai ka ta baro ka.
Haba ka dafe.
Wallahi abokina.
Haba da Allah. Ya za a yi wannan ba shawara ba ce.
Shawara ce. Wallahi ina mai baka shawara ko ka fita daga sabgar Baba Asabe. In ku har zaka ci gaba da biyo sabgar Baba Asabe, na rantse ma da Allah sai ta kai ka ta baro ka.
Gaskiya idan dai zaka dinga yi mun irin wannan ko kar ka dinga zuwa kusa da
Kai matsala ta da kake nan gaskiya ce baka so.
Haba.
Gaskiya ce baka so.
Ni kar ka ko ba na son yin wannan shawara. Haba da Allah. Haba da Allah. Ni ƙyale ni da Allah.
Daga faɗar gaskiya abokina.
Wannan ba gaskiya bace. Wannan ba gaskiya bace. Wannan ba gaskiya bace. To dole ne sai.
Mata dozin. Ha ha. Mata dozin. Rayuwar zamaninmu. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja.
Salamu alaikum. Baba.
Ɗanladi.
Baba.
Zan da zuwa, ka dawo?
Na dawo.
Sannu. Ga hanya.
Alhamdulillah, ya samu.
Alhamdulillah da godiya.
Na je na same shi. Ya min bayanin komai kuma ya ce insha Allahu sati mai zuwa za ta koma.
Na'am. Kai.
Asabar mai zuwa.
Masha Allahu la quwwata. Ɗanladi. Wannan farin albishir da kai na ji daɗin sa, sai na ji kafan mata rage ciwo. Ni kuma ne maka alƙawari. Rana ita yau idan ta koma ɗakin mijinta Asabar, kai kuma in Allah ya yarda Asabar ta sama tana ɗakin ka.
Kai, alhamdulillah. Baba, na ji daɗi wallahi.
Ayo kuma Ɗanladi. Kawai buri na ni dai ta je ta samo muku abin da ba za ku zauna cikin kunci da tsanani ba.
Amma baba, sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Me faru?
Cewa ya fa wai za a ba da akuya guda bakwai. Kuma wai da tinkiya juya ya shekara 5.
Wata ta shekara 5 bata taɓa haihuwa ba?
Bayan haka ma fa wai har da kuɗi.
Nawa?
120,000.
To abin ya zo da sauƙi Ɗanladi nake gani.
Da sauƙi fa kika ce baba. Kusan 200,000 fa kenan.
Ayo, ranar biyan buƙata ai ƙuda ya rai ba a bakin komai yake ba. Ai wannan abu ya zo da sauƙi Ɗanladi. Yanzu abin da nake so da kai, ka je yanzu ka san yadda za ka yi ka ƙwaƙulo ‘yar ajiyarka a koma a kai wa boka wannan saƙo. Ni kuma ne maka alƙawarin in Allah ya da idan ta koma ranar Asabar, ranar Lahadi kuɗaɗenka za su dawo hannunka har da riba.
Ni baba. Baba, ina na ga wayannan kuɗaɗen 200,000 fa da har da wani abu. Ban ajiye ba, ban ba da ajiya ba. Baba, ai ni ban da waɗannan kuɗin gaskiya.
To Ɗanladi, 200,000 mece ce a masoyi? Na gaya maka kuɗinka za su dawo. Yanzu ina a daidaita sahunka?
Yana waje, da shi na zo.
Alhamdulillahi. Abin da za a yi Ɗanladi yanzu, a je a sa a daidaita sahu a kasuwa. A aunar da shi a kai wa boka kuɗi. Ni kuma ne maka alƙawari in Allah ya da idan ta koma ranar Asabar, ranar Lahadi, kana da sabuwar mota don leliya.
A sai da daidaita sahu fa kika ce.
To.
To yanzu idan aka sai da ita kuma idan ta fito na aure ta, da me zan ci da ita?
Kai. Allah da ana magana arziki kana kira mutane talauci. Wa yake ta magana ka ci da ita lokacin Alhaji kun faso gari ta mallaka muku gidan kanku dan kameme, ga AC a daidai santar gadonka tana fifita ka Alhaji. Ga farfesun kaji ga na ɗawisu a gida, sai dai a zo a miƙo maka a ce ango bismillah.
Kai! Babu wannan haka wallahi sai na kawai na ganna ma akan gadon. Kai, Allahu akbar. Shikenan baba. Bari in je.
Kar ya wuce dan girman Allah.
A ai ni akan ta komai komai da kika sani wallahi zan iya yi. Shikenan baba, bari in je duk yanda aka yi dai sai mu abun nan.
Ina jiran amsa da Allah.
To shikenan.
Dan Allah dan Annabi ka sake shi, ko nawa ne in dai kuɗin za su kai a baiwa bokan.
To shikenan baba.
Yawwa, ɗan Ladi, ɗan Ladi zai hau mota, waye ga Alhaji ɗan Ladi da sabuwar mota da.
Rayuwar zamaninmu mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja.
Alaikum salam. Ya aka yi?
Barka da yau.
Ya aka yi?
Mata ka gane ni?
Ƙwarai ko na gane ka. Ya aikin?
Lafiya lau yallaɓai. Rashin gaskiya aka shirya kuma har yanzu.
Rashin gaskiya aka shirya kuma har da kai. Ka san inda kake kuwa?
Na sani yallaɓai.
A ina kake?
Ina police station, ofishin DPO.
Ɗan maimaita abin da ka faɗa.
Rashin gaskiya muka shirya kuma har yanzu.
Rashin gaskiya kuma kai ma kana ciki.
Haka ne.
Ina jin ka.
Rayuwar zamaninmu mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu mata dozin, ta bakin maza wai mata mutanenmu mata dozin. Wannan zamani.
Mutumina?
Na'am.
Wallahi ina son Farida. Amma ka san me?
A'a.
Ko ba jima ko da daɗe, wallahi sai mun yadda muka karɓi wannan miliyoyin kuɗaɗen. Domin ba za mu bari su tafi a banza ba.
To amma ya kamata mu nemi cikon shauran ai. Ya zamto mu zama mu huɗu domin yadda tafiyar za ta yi mana daidai. Kaga mun haɗa gabar da yamma, kudu da arewa. Kaga yadda idan an kira mu za mu ce a kira na gabas ko na kudu ko na arewa ko na yamma.
Gaskiya ne, ka zo da shawara. Gara mu fita daga cikin wannan ƙangi.
Amma ka san me? Idan fa na samu miliyan 10 nan, wallahi Lagos zan tafiya ta. In je in nemi shago in kwanciya ta, ba abin da ya dame ni, sai dare yayi in fesa wanka in ɗauko mota in fito in ga gari.
Kai Lagos ma kaɗai zaka. To ni gaba ɗaya ƙasar ma zan bari.
Gaba ɗaya?
Ƙwarai kwa.
To ya kamata ku mu nemo cikon mutum biyun nan domin tafiyar ta tafi daidai, in ba haka ba za a iya samun matsala.
Ga ni cikon ɗayan in dai kun amince.
Ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu mata dozin, ta bakin maza wai mata mutanenmu mata dozin. Wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu mata dozin.
Yauwa, ina fatan dai kana da tabbacin ba za ka ba mu matsala ba a cikin wannan harkar.
Idan da zan ba ku matsala zan yi muku ta yanzu zan shiga. Ni kaina wahala nake yi, na gaji da gudu a cikin gari. Kullum muna arangama da ma'aikata, gani suke kamar ba sana'a muke yi ba.
To amma ka san harkar nan tana da bala'in riski ko? Kuma tana da buƙatar sirri?
Ni fa acaɓa nake yi, na koma a daidaita. Ban taɓa riƙe naira miliyan 1 ba. Sai na ji kuna yin maganar naira miliyan 10. Abin da ma ya fi sirri ma sai in riƙe muku matsawar za a cire min kasona.
Aztec Refresh daga Turkiya zuwa duniya, ɗanɗanon 'ya'yan itace na musamman.
Kai?
Aztec Real Fresh da daɗi.
Nau'ikan 'ya'yan itace guda 19, daga lemo zuwa tamarin, mango zuwa ayaba.
Inganci mai kyau da ƙwarewar Turkiyya. An yi shi ne don iyalai.
Aztec Real Fresh, ƙwarewar Turkiya.
Aztex Real Fresh ya kawo muku sabon ɗanɗano.
Ah, nau'ikan ɗanɗano na 'ya'yan itace.
Aztec Real Fresh, duniyar daɗi.
Aztecs Real Fresh, mai daɗin ɗanɗano.
Ƙarya kake yi, munafiki.
Kar ka ƙara faɗin wata maganar banza akan yayana.
By Ɗandumba Multimedia Company.
Mutane unguwar sun sani ban da alaƙa da mata.
Yallaɓai, wallahi sharri aka yi masa.
Ta yaya za a yi ka ce wai mutum ya yi fyaɗe har su 18?
Wannan fa ba ƙaramin mai laifi ba ne.
Amma kin san ko ni waye?
Ba na buƙatar sai na san ko kai waye.
Dama an ce in baka da sani ka nemi masana.
Idan kika bani haɗin kai, ina so mai zama na dindindin da ke.
Baka da wannan arzikin da zaka iya samun abin da kake so daga gare ni.
Allah kai da ga harawa ko bai ci bai birgima.
Ko so ke zama irin iyayen nan na banza.
Samarwa zuciya abin da take so shine kawai kwanciyar hankali a cikin rayuwarmu.
Yanzu shi kenan so kuke sai a taɓa mutunci na, a taɓa mutunci na ba zan yi magana ba.
Harkan arziki ne kawo ni gidanku, ba harkan tsiya ba.
Zan kashe kaina kowa ya huta.
Habibu, Habibu, ka fito mana.
Taimako na kake duk lokacin da ga ina da buƙatar taimako. Allah ya saka mana alkhairi. Allah ya bani ikon saka da wannan abin alkhairin da kake.
Wannan wata irin rayuwa ce.
Kowa gudu na yake. Bari in je in nemi kuɗi dan Allah. Unguwan nan fa kowa ya tsani.
Amma wannan yaron ya cuce mu wallahi. Gaskiya ta kaita mu, ya cuce mu, bai kyauta ba.
Haka Allah ke ikonsa, ya jarabci wanda ya so, ya kuma ba wanda ya so.
The parent deaths when his sister is in miserable situation. There is no true love without of jealousy.
Duk abin da ka tara, duk mukamin da ka kai, duk matsayin da ka kai, duk a inda kake, mutuwa za ta iya maka yankan ƙauna lokacin da baka tsammani.
A tunaninka idan duniya ta juya maka baya, ni zan juya maka baya?
Na rantse da girman Allah na fasa auren nan.
Kawai mugun halinka shine yasa ba zan ɗauki ƴata in haɗa jinsi da ɓarawo ba.
Ka guji son zuciyarka domin ganin cewa ka gina rayuwarka kai kai kaɗai.
Allah ka zama gatan shi.
Hasbunallahu.
Ke!
Abubakar Sadiq. Ina son ka. Ina ƙaunar ka, kuma wallahi auren ka zan yi.
Ni?
Mutumin da bai ma san me kike yi ba, shine har kike kawo magana aure a tsakaninku?
Ba wai na ce a'a ba ne, a wajen zaka nuna mata kai ma kana da gata.
To yanzu Alhaji, saboda ni na haife shi kawai kuma ina ganin.
Gaskiya ne, da kyau ɗan gari, domin mu uku ma za mu iya aiwatar da wannan aikin.
To, tunda haka ne, shawarar ta zo ɗaya, abin da za mu yi, ya kamata mu samu lokaci mu nemi guri mu zauna domin mu tattauna, mu ga ya za mu bullo al'amuran.
Haka ne, da kyau ɗan gari, maganar ka haka take, domin mu uku ma ya isa mai wannan harkar.
Gaskiya ne, babu damu.
Ta yaya zan yarda da kai bayan kana cikin wanda aka aikata laifi kuma ka kawo kanka da kanka police station?
Ban kawo kaina ba don da wata manufa, sai dan na tona wa masu aikata laifi asiri. Ba wai na shiga cikinsu ba ne da wani abu, sai dan na taimaki hukuma, ranka ya daɗe. Idan mu masu aikin adaidaita ba mu taimaki hukuma suna kama masu laifi, su waye za su taimaka? Mu muke aiki dare da rana, muke haɗuwa da masu laifi kala-kala, ba ku kaɗai ya kamata mu bari da masu aikata laifi ba. Wajibi ne mu taimaka muku wajen kawar da ɓarna in dai muna son zaman lafiya a ƙasarmu da garuruwanmu.
Tabbas da za a sami masu aikin babur ɗin adaidaita sahu za su ɗauki ɗabi'a na tona asirin masu aikata laifi, tabbas da hukuma ta samu sauƙi wajen wanzar da zaman lafiya ga aikin tsaro a ƙasa. I'm very appreciate.
Thank you so much. Yanzu zan kira masu aikinmu, sai ka rubuta statement da duk inda ake aikata irin wannan, duk bayanan a ɗauka. Mun gode.
Mata dozin rayuwar zamaninmu. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya, ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu. Mata dozin ta bakin maza, wai mata mutanenmu. Mata dozin, wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu. Mata dozin, ina za mu je? Ƙarya har da mai gemu. Mata dozin, na yo nazari mata.
Lafiya kuwa? Ihu fa kake cikin bacci.
Kamar wallahi wani mummunan mafarki ne akan yarinya na Farida. Ta sa bindiga ta harbe ni.
Gaskiya ka tsorata da yarinyar nan.
Anya Kamal, wannan mafarkin naku ba zai zama to gaskiya.
Wai me ya faru ne?
Wallahi ban taɓa wannan mafarki ba sai a wannan daidai wannan lokaci wanda muna shirin ɗaukar mataki akan wannan yarinyar.
Kai, ka cire wannan abin a ranka. Mafarki fa ba gaskiya ba ne. Domin inda gaskiya ne, da tun duka mun mutu. Ni kai na so nawa ina bacci zan yi mafarki na tashi sama na faɗo ƙasa fuf.
Kana ji? Kira mana Samira don mu tattauna da shi.
Mata dozin. Mata dozin. Ah, mata dozin. Rayuwar zamaninmu. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku.
Wuce ranar da Kalisa ta ɗauka. Mu koma kan yanke hukunci.
Ka ce kana lissafa ke ne.
Ai ba zai yi manta ba.
Gaskiya ne, amma ina so mu yi magana. Wai kuwa idan Kalisa ta ce turo magabata, Allah ya baka ji.
Zai mutu.
Allah. Kuma idan aka samu aka samu.
Me kake nufi?
Kamar yadda ka ji.
Kana nufin ta amince ba? Ba na tunanin haka, domin ina kyautata zaton Kalisa za ta amince da wuri.
Haka ne. To amma kuma fa ina son baka shawara, yana da kyau ka dinga yarda da kaddara kai ne sosai.
Haka ne. Amma ana so a koda yaushe ka dinga kyautata zaton kai ne domin su dace a rayuwa.
Gaskiya ne. To Allah tabbatar mana da alheri.
Amin ya Allah.
Mata dozin. Mata dozin. Ah,
Shi da ni kuma akan me kenan, Sabira?
Yau kwana nawa ina neman layin ka, na yi ta kira, na yi ta kira har na gaji.
Na yi missing ɗin wayata ne kuma na yi iya bakin ƙoƙari wajen dawo da layin, hakan bai san ba. Ke kin sani babu yanda zan ɗau wannan lokacin ban kira ki a waya ba.
Ayya, ni dai in ce na yi ta kira, na san baka ba mu ka kashe. Yanzu dai ka dawo lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Ina fatan yanzu kin daina fushi da ni ko?
Ni wallahi ka ban kunya.
To kin ga sai ki nemi lafiya.
Ina son ka haife ni.
Ki sa ina lokacin kai ki gida ki gaida iyayena saboda ina yawan ba su labarin ki, wanda kuma ya kamata a ce kun gaisa.
Eh, haka ne shi kake son ji.
Da lokacin da ya miki.
Eh, ko yanzu ma ji.
Yanzu ai yayi sauri. Sai dai mu gobe Allah ya kai mu ranar Juma'a.
Ni ka tuba da wani Allah ya kai mu.
To amin ya Allah.
Yabi layi. Yaushe a gari?
Wallahi ban daɗe da dawowa ba, ni ma kwanan da dawo na ranar gaba ki ɗaya da zama.
Ka ce ka baccin ka ranar kwata-kwata da zama.
Inda ƙasa ta samu zaman lafiya, alhamdulillah, ga yan da arziki ya samu ga dawo kawai gida.
A ƙasa alhamdulillah, yanzu zaman lafiya ya samu. Gaskiya ne, daga ina haka?
A ni ma na je wajen matar da zan aura ne, shi yasa kawai.
Daga dawowa kuma an je gurin wacce za a aura?
Wallahi.
Wallahi ni ma ka ga wani sako na zo na karɓa, nake shirin zan wuce gurin ni ma wacce zan aura.
Kai ma wacce zaka aura?
Kwarai da gaske.
A mu haka ne shikenan, sai mu wuce kawai mu je gano duniyar ko?
Wai matar tawa?
Eh mana.
Ba damuwa, mu je.
Mata dozin muke, mun zama turmin zane. In babu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka. Mata dozin haka mun zama turmi shadaka. Mata dozin muke, mata dozin muke, ƙashin bayan al'umma. Mata dozin muke, mun zama turmin zane. In babu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka. Mata dozin haka mun zama turmi shadaka. Mata dozin muke, mata dozin muke, ƙashin bayan al'umma. Mata dozin muke, mun zama turmin zane. In babu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka.
Kun san abin da yasa na ce ku zo nan?
A'a, sai kin faɗa, muna sauraron ki.
Ku yi haƙuri. Dukkan ku ba zan aure ku ba, Faruk zan aura.
Aztec Refresh daga Turkiya zuwa duniya, ɗanɗanon 'ya'yan itace na musamman.
Kai?
Aztec Real Fresh da daɗi.
Nau'ikan 'ya'yan itace guda 19, daga lemo zuwa tamarin, mango zuwa ayaba.
Inganci mai kyau da ƙwarewar Turkiyya, an yi shi ne don iyalai.
Aztec Real Fresh, ƙwarewar Turkiya.
Aztecs Real Fresh ya kawo muku sabon ɗanɗano.
Ah, nau'ikan ɗanɗano na 'ya'yan itace.
Aztec Real Fresh, duniyar daɗi.
Aztecs Real Fresh, mai daɗin ɗanɗano.
Ƙarya kake yi, munafiki.
Kar ka ƙara faɗan wata maganar banza akan yayana.
By Ɗandumba Multimedia Company.
Mutanen unguwar sun sani ban da alaƙa da mata.
Yallaɓai, wallahi sharri aka yi masa.
Ta yaya za a yi ka ce wai mutum ya yi fyaɗe har su 18?
Wannan fa ba ƙaramin mai laifi ba ne.
Amma kin san ko ni waye?
Ba na buƙatar sai na san ko kai waye.
Dama an ce in baka da sani ka nemi masana.
Idan kika bani haɗin kai, ina so mai zama na dindindin da ke.
Baka da wannan arzikin da zaka iya samun abin da kake so daga gare ni.
Allah da mu ga harawa ko bai ci bai birgima.
Ko so ke zama irin iyayen nan na banza. Samarwa zuciya abin da take so shine kawai kwanciyar hankali a cikin rayuwar mu.
Yanzu shi kenan so kuke sai a taɓa mutunci na, a taɓa mutunci na ba zan yi magana ba.
Harkan arziki ne kawo ni gidanku, ba harkan tsiya ba.
Zan kashe kaina kowa ya huta.
Habibu, Habibu, ka fito mana.
Taimako na kake duk lokacin da ga ina da buƙatar taimako. Allah ya saka mana alkhairi. Allah ya bani ikon saka da wannan abin alkhairin da kake.
Wannan wata irin rayuwa ce.
Kowa gudu na yi. Bari in je in nemi kuɗi dan Allah. Unguwan nan fa kowa ya tsani.
Amma wannan yaron ya cuce mu wallahi. Gaskiya ta kaita mu ya cuce mu, bai kyauta ba.
Haka Allah ke ikonsa ya jarabci wanda ya so ya kuma ba wanda ya so.
The parent deaths when his sister is in miserable situation. There is no true love without of jealousy.
Duk abin da ka tara, duk mukamin da ka kai, duk matsayin da ka kai, duk a inda kake mutuwa za ta iya maka yankan ƙauna lokacin da baka tsammani.
A tunaninka idan duniya ta juya maka baya ni zan juya maka baya?
Na rantse da girman Allah na fasa auren nan.
Kawai mugun halinka Shine yasa ba zan ɗauki 'yata haɗa jinsi da ɓarawo ba.
Ka guji son zuciyarka domin ganin cewa ka gina rayuwarka kai kai kaɗai. Allah ka zama gatan shi.
Hasbunallahu.
Ke!
Abakar Sadiq. Ina son ka. Ina ƙaunar ka, kuma wallahi auren ka zan yi.
Ni?
Mutumin da bai ma san me kike yi ba, shine har kike kawo magana aure a tsakaninku?
Ba wai na ce a'a ba ne, a wajen zaka nuna mata kai ma kana da gata.
To yanzu Alhaji, saboda ni na haife shi kawai kuma ina ganin.